Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 28. Mami da AA kusan a tare suka fito. Ya aka yi? Jin ta ƙi magana na amsa. Jiri ne ya ɗebe ta, ko kafin in taimake ta har ta kai ƙasa. Subhanallahi. Husna, me haka? Ashe baki ji magana na ba? Akan abin da bai kai ya kawo ba kina neman kashe kanki? To wallahi tun wuri ki watsi da lamarin. Ki bar wa Allah zaɓi, domin zaɓinsa shine managarci. Haka mami ta ƙaraci faɗanta, ba wanda ya tanka a cikin mu. Husna kuwa sai kuka take tare da ambaton hannunta. Mami ce ta kama ta suka shiga ɗakinta. Na ja numfashi cikin rashin kuzari na nufi bedroom ɗin Nisha, domin a can nake kwana. Fisgon na ji an yi, a tsorace na kalle shi. Ya watso min harara. Allah ya wadaran ilimin ki tunda baki amfani da shi. Ni ce kai mantawa kai? Jeje lips yayi ya soma jan hannuna, ba musa ba na ba bayansa. Cikin kuka take magana. Hubbi, me ne maka da zaka zaɓi min kishiya da ragowar maza? So kake yi mu mutu ana haka? So kake mu mutu ana gara haka da rayuwar mu? Ka cuce ni Mahmud. Asalin cuta ka yi min shi. Ashe gaskiya adda ce da ta ce namiji rigar ƙaya, tabar makashi, matashin ƙarfe, babu inda zaka motsa ka ji sauƙi. Na yi da na san dawa gare ka Hubbi. Ka nuna min iyakata, thank you. Enough honey, ya kamata ki saurare ni, sannan ki min uzuri. Ki san irin kalaman da zaki faɗa min. Bayani na ya dace ki saurara kafin ki furta abin da ke ranki. I don't want to hear anything from you. Wanda na ji sun gamsar da ni. Godiya nake da sakamakon ƙauna. Godiya nake da sakamakon ƙauna. Honey, cool down. Na san ban kyauta ba, amma ki. Kada ka sake kira na honey, na bar masoyiyarka sa'a kai. No, daina faɗar rashin kyauta wannan, domin ka yi babban kyautawa Hubbi. Ko ka manta sunna ka raya? Allah ya bada zaman lafiya. Zan yi gwaji domin sanin matsayina. In Allah ya sa na tsallake dukkan matakan lafiya, to ka rubuta sunan auren mu gawa. Sai ku ƙarasa rayuwar ku can. Gabajjal kuwa kada ka yi tunanin zan baka shi. Yaro na ne, zan zame masa uwa da uba. Wai me ke damun ki honey? Shin kishi hauka ne da zaki kasa fahimta na? Haba honey, ni ne fa your hubby. Wanda kika ba mu yadda shi ma ya baki nasa. Na roƙi ki dan Allah ki saurare ni. Ya ƙarasa magana cikin sanyi. I'm feeling sleeping, za ka iya tafiya ɗakinka ko in bar ma wannan. Dafe kansa ya cikin rashin mafita. Oh, dama an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Ya Rabi ka kawo mafita. In ka aikata kairan ba, shine Allah zai san da kai har ya kawo maka ɗauki. Honey, ya kamata ki dawo hankalinki, haba dan Allah. Na haukace, so good night. Ta ambata tare da jan bargo ta rufa saman kanta. Takumi Mahmud yayi yana kallon ta, sai da ya tabbatar baccinta yayi nisa, ya kashe gulab ya hawo kan gadon ya kwanta a bayanta. Hauka cewa da ta yi masa gaban Umma ya dawo masa cikin bayan. Tsaki ya ja yana tsine wa sa'a. Washe gari, early morning Umaima ta iso gidan. Mahmud ne ya buɗe mata ƙofar ta shigo. Kallo ɗaya ta yi masa ta san yana cikin tashin hankali. Tana ina? Ɗakinta. Can ta nufa, shi kuma ya samu kujera ya zauna dafi da kansa, wanda yake ji kamar zai bar jikinsa. Anty Abida. Idanu ta buɗe, Umaima ta ja baya tana salati. Haka kika koma akan abin da bai kai matsayin kula sa ba? Auren ragowar maza wacce ta zub da ciki sau ba adadi shine abin da bai kai matsayin damuwa ba? Shin in ke ce ya zaki ji? Please aunty, sorry. Na yi, amma ki taimake ni ya bani takardata, don ba zan zauna da shi ba. Kuma idan har ya sanya min cuta ba zan yafe masa ba. Subhanallahi, anty zaki yarda da abin da zan faɗa miki? Me kika zo da shi? Yaya bai taɓa kwanciya da sa'a ba. Duk yadda auren ya kullu, ta bata labari tare da dalilin yin sa. Numfashi ta ja. Oh, ta nan kwa bullo? Ya aure ta don koya wa Umma hankali. Kan, tur da wannan abin kunyar naku. Da kanku kuka nemo hanyar ciwo mahaifiyarku mutunci? To na ji, amma ban gamsu ba domin na san waye Hubbi a kan sis. Ina ciwo, tsayuwa gagara ta yake yi, amma zai yi abin da ya so. Balle wacce yake gani tsaye bisa ƙafafuwanta. Don Allah Umaima, ki daina raina min hankali. Domin ɗan uwanki ne, na gama zama da shi. Yau insha Allah zan tafi Abuja. In ya ga dama ya biyo ni da sakamako na ko ya samu saƙon sammaci. Tana faɗar haka ta sako ta nufi hanyar bathroom. Anti, kada fushin zuciya ya kai ki ya baro. Kada ki zama silar dace silar dace kada ki zamo silar datsewar wannan kyakkyawan relationship ɗin. Ki faɗa cikin fargaba, ki faɗa cikin fargar jaji. Ki faɗa cikin fargar daji lokacin da komai ya gama lalacewa. Cak ta tsaya ta juyo, hawaye na bin kumatunta.
Dama haka kuke dangin miji, komai ya faru laifin mata ne saboda tsabar son zuciya. No, anti, kada ki ci haka. Ni ba matsayin ƙanwar Muhammad nake miki magana ba, kin san da haka. A aminiya kuma 'yar uwa nake tsaye a gabanki. Ina fatan ki duba bayanai na ba tare da jefa ni cikin dangin miji ba. Tsirawa Umaima ido ta na tsawon lokaci, ta juya ta tura ƙofar bathroom ta shiga. Ta ɗauki kusan awa 1.5 sannan ta fito, tana goge suman kanta da ya jiƙe. Ban yi zato ba, domin ko da a tunanina ban kawo raina cewa wata rana zan riski baƙon lamari ba makamancin wannan. Ko da yake komai na tafiya bisa ra'ayi ne, shi yasa ya samu damar saka min da wannan babban alkhairi ta wannan siga. Na gode, na amshi ƙaddarar da hannu bibbiyu, wanda tuni hakan ya gama zama ruwan dare ga mai duniya, amma duk da haka baya nuni da zan ci gaba rayuwa da shi. Idan kuma ya dage sai na yi, to ina yi masa albishir da zama rashin jituwa a tsakaninmu wanda zai jagoranci zubewar mutuncin juna. Allah kada ya kawo wannan baƙar rana, anti. Amso min yaro na, zan shirya shi, lokaci na tafiya. Cikin mamakin kafiyar Abida, Umaima ta fice. Yana ganin ta ya miƙe saɓe da yaron wanda ke son yin kuka. Kawo shi, za a yi masa wanka. Bayan ta kai mata shi, tana ganin ta shiga bathroom ta kwashe wayoyinta da sauri ta fito. Amsa yaya, ka tabbatar baka bata su ba. Amshi yaya, ka tabbatar baka bata su ba. Haka ka kulle ƙofa, kada ka samu damar ficewa. Kada ta samu damar ficewa. Sannan ka bi ta a sannu domin na hango shiga ciki. Dan na hango shiga ciki a tare da ita saboda sannan ka bi ta a sannu domin na hango shiga ciki a tare da ita saboda kafiya da fushin nata sun yi yawa. Ciki fa kika ce, Umaima? Yes, amma ban gama tabbatarwa ba. You have to be careful, banda tsawa, fushi and so on wanda za su firgita ta ya haifar mata da matsala. Thank you, sister. Amma idan hakan ya tabbata, ya za a yi da Mubajjal? Ka bari mu ɗinke wannan tukunna. Fata na dai ka komai a sannu. Insha Allah. Good. Sa'an ta dawo ne? A'a, na tura mata saki bitin jiya. Yau kawunta ya kira ni, na tabbatar masa tare da umartar su su je su kwashe kayanta. Hakan yayi, bari na koma gida na bar Hakan yayi, bari na koma gida. Na bar surukinka da hidimar yara, gashi ina son clinic. Ok, ki gaisa min da su kafin in zo, ban gajiya. Ficewa ta tana dariya, shi ma dariya ya nufi ɗakinsa cikin farin cikin jin labarin cikin. Ya same ta ta kammala shirya Mubajjal, tana jijjiga shi a falon domin ya yi bacci. Kallon laps nata yake yi da suke a waje. Cikin tsotson lips ya taka a hankali. Tana jin sa ta yi kamar bata san da shigowarsa ba. Rungume ta yi ta baya, ya tura hannu cikin towel. Kubcewa ta soyi ya ɗaga ta cak ya maida kan sofa. Ya mata rumfa da cek nasa, ya hana ta magana ta hanyar haɗe bakin su. Joel, wallahi sai na gyara miki zama, sannan zaki san darajar miji. Wanda na sani kai koyar da ni kenan. Matse hannuna ya hadda cije baki don mugunta. Sunkuyawa ƙasa ne ina dukan hannunsa da ɗayan hannuna. Bai da alamar sassauta riƙon, sai na fashe da kuka. Dokawa ya kama fuskata ya tsira min ido. Na kau da kai ina yarfe musu. Na kau da kai ina yarfe yatsu. Ƙatuwa da ke, kina yi wa mutane kuka idan an riƙe ki. Wallahi duk laifin momi ce da ta sangarta ki. Kada ka yi wa mami ƙazafi. Kai da dama hawayen nawa kake burin gani, kwana 2 baka ci zali. Kwana 2 baka ci zalina ba. Kina yawan danganta ni da azzalumi. Alhalin hukunci na kina yawan danganta ni da kina yawan danganta ni da azzalumi. Alhalin hukunci nake miki. Don kina da ƙarancin sanin darajar miji. Banza ne da shi, burina ya shige ɗakinsa in kulle nawa. Domin har zuciyata ta ban shirya rayar daren nan. Ni kaina ina mamakin yadda na kasa sabawa da lamarin sex. Gashi ina cikin watanni na 5 a ɗakin miji. Ga romancing shi yakan burge ni har na ji feeling ɗin yin sa wani zubin. Saukar tangon nasa a cheek ɗina ya dawo da ni duniyar tunanin da na faɗa. Kallonsa nake ido cikin ido. Sai da ya kamar zai sanya harshen cikin eyeball ɗina, sannan na kulle cikin sauƙi ajiyar zuciya. Haka ya ci gaba da lashe face ɗina, lamarin da ya jefa ni cikin shauƙi. Amma cikin ruhina bana muradin ya zarce. Da zai amince mu raye daren da romance, amma na san ba zai iya yi min wannan alfarmar ba. Asalin tsoro yana bani, kuma na san abin da ya fahimta kenan. Shi yasa yake hora ni ta fannin duk idan na yi masa tsiwa. Joel, get up, na soma jin sanyi. Bude ido ne ya saki siririyan dariya yana pointing ɗina. Sosa hanci ne cike da jin kunya domin na bada mata ko da bai faɗa ba. Hannu biyu ya sa ya miƙar da ni, ya janye rigar da ke jikina. Na saurin rungume shi. Saman kwashin ya kai ni, ganin yana son buɗe min sirri cikin haske na ƙanƙame shi. Mu shiga ciki? Da kai na amsa saboda wani kunyarsa da nake ji.
Amma shi na tabbata baya jin komai na fannin kunya. Daren duk yadda na nuna masa only romance nake so, bai saurare ni ba. Hakan ya bani haushi, domin ita zamantakewa abin duban uzuri ce. Idan na yi masa to ya yi min, domin shi ne cikar ingantuwar zamantakewa irin ta aure. Amma ya bana ji da lamuni ta wannan fannin. Kiran sallar farko, kiran mami ya tashe mu. Yana ajiye wayar ya zura jallabiya zai fice a hanzarce. Riƙe masa hannu ne, ka tsarkake jikinka kafin ka fita. Bathroom ya shiga, bai jima bai fito. Ina daga kwance ina kallon yadda yake rawar jiki. Wai me ke faruwa? Husna ce ba lafiya. Ashe faɗuwar jiya ta samu matsala a hannu, bata samu bacci ba. Shiru ne, ganin haka sai ya fice. Bargo na ja na rufe har kaina, barci na so komawa, amma kiraye kirayen sallah yasa na tashi. Ina kwance a falo ya dawo. Direct ɗakin sa ya shiga, ne nufin share shi sai kuma na tashi na bi bayan sa. Yana shirin shiga wanka ya waigo. Gani na yi nufo ni fuska a haɗe. Ashe haka ke mara imani? Kin san kice silar jin ciwon Husna? Shine kika nuna jari ne ya sanadin faɗuwar ta? Ashe haka kike mara imani? Kin san kice silar jin ciwon Husna? Shine kika nuna jari ne ya sanadin faɗuwar ta? To kin kyauta, Allah zai saka mata abin da kika yi mata. Kallonsa nake yi, babu ɓacin rai ko kaɗan a fuskata. Hakan ya kuma hassala shi, ya ɗaga hannu zai mare ni. Ko me ya tuna sai sauke hannun ya shiga toilet ya bugo ƙofa. Bakin gado na zauna cike da baƙin cikin marin da ya so yi min akan ramo gayya da na yi. Amma ɓacin ran da na hango cikin idanuwan shi ya fi taɓa min zuciya. Ko da ya fito bai kalli inda nake ba, yana gama shiryawa ya fice. Kwanciya ne a gadon cike da tunani. Ina ɗakin har aka yi sallah azahar. Na idar da sallah kenan ya shigo. Kallon mamaki ya bi ni da shi, bai tanka ba ya riƙe kayan jikinsa. Ya koma daga shi sai boxer. Ya kwanta a inda na tashi, ya rufe fuska da gyalen Pakistan ɗin da na sanya. Bathroom na shiga na haɗa masa ruwan wanka, na zo na zauna gefensa. Na ja babban yatsansa na ƙafar dama. Ya cire gyalen yana kallo na. Ga ruwan wanka can na haɗa ma. Kin je duba Husna kuwa? Ban je ba. Why? Nothing. Ko zan iya sanin abin da ta yi miki kika sanadin karya mata hannu? Ka tambaye ta. Na tabbata za ta yi maka bayani tunda ta iya faɗa abin da na yi mata ba tare da jin kunya ba. Joel, wallahi ki shiga hankalinki da ni. Akan kishin banza kin illata diyar mutane, kuma na yi magana mami ta goyi bayan ki, sannan ke ma kin iya rusunawa saboda kin raina ni. Mami ta fi ka sanin wace ce Batul. Me zan aikata da wanda ba zan aikata ba, shi yasa ta goyi bayana. A fusace ya ɗago, wanda sai da na miƙe tsaye na ja da baya a tsorace. Gadan-gadan yayo kaina ina ja da baya. Fisgo ne ya matse a cikin nasa. Tell me, mun yi da ke cewa ke kaɗai zan aura? Janye jikina na soyi amma ya hana ni motsi. An sami. Eh eh, ka sake ni kada ka ji min ciwo. An ƙi mai kishin hauka kawai. An ƙi mai kishin hauka kawai. Me yasa kake yawan kira na ina kishin ka ne? Ƙarya aka yi miki ba kya kishin nawa? Kusan haka. Don Batul bata san me ya so ba. Balle kishi. Dai haka ka nemi masu kishin ka a can gaba, amma ban da Batul. Domin ita idan kana iyawa, ka auri mata 100 ma ba damuwar ta bace. Joel, ni ke faɗa haka cikin fitsara? Juya kai ne ya hankaɗa na tafi zan faɗa mirror. Ya fi zuwan da sauri yana salati. Ba na son wannan kulawa da ka sani. Ba na son wannan kulawa. Da ka sani ka bar ni in faɗa, in ya so ka rama Husna, hankalinka ya kwanta. Why ke kasa fahimta ta, Batul? Ba abin da kika yi wa Husna ne ya dame ni ba. Yadda kika ba abin da kika yi wa Husna ne damuwata ba. Yadda kika yi pretending ne like you don't know anything. Ba zan fahimce ka ba. Kuma abin da na yi ba zan yi nadamarsa ba. Tunda rama mugunta ga mugu ibada ne. Me yake nufi? Ni ka ƙyale ni, ka ci gaba da nuna kulawarka akan ƴar uwarka. Dama irin haka ne nake gudu, an baka ni a bagas, dole ka yi min cin kashin da ka so. Will you keep quiet? Bagas bagas dai, all the time you are saying this one. That's the meaning of it. Yes, dole ne na ambata, saboda rashin sanin daraja ta yasa kake ci min mutunci duk lokacin da ka so. To ya zo ƙarshe. Idan na bar maka gidan za ka gane ma'anarsa. Domin inda ka sha wuya wurin neman aure na, da ba a yi haka ba. What do you mean? Anything. Ina ji yana kira na, na fice. Sai na shiga ɗaki na sannan kuka ya zo min. Na zube a saman rug na fashe da shi. Zafi nake ji a tsakiyar cheek ɗina. Eh ya ga ganin bacci na da yawa. Akan wata can mijina ke neman duka na. Hakan bai masa ba har da wani tambayar banza. Wai mun yi da shi da ni kaɗai zai zauna? Kai sai na nuna masa waye Batul. Ka auri duka duniyar In za ka iya, ba damuwar Fadimatu ba ne. Tsaki nake ta ja a fili. Zuwa can na miƙe, na cire kayan jikina, na sanya riga da skirt na English wears. Na rufe kaina da ƙaramin gyale. Na matsa gaban mirror, na sanya kwalli da turare. Na juyo kenan na bugi ƙirjinsa. Aisha tunda ina canza kaya ya shigo, san ban lura da shi ba. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Assalamu alaikum.